Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Ilyasu Abdulmumini Tantiri, wanda ake yi wa laƙabi da Ɗan Ƙasa, a yayin da yake hira da manema labarai na gidan rediyon Freedom Radio na jihar Kano, ya bayyana halin da mafi yawancin 'yan matan Kannywood suka tsallako kafin su zo cikin masana'antar Kannywood ɗin. Ya bayyana cewa da dama daga cikin 'yan matan Kannywood wasu inda ba su samu tagomashin shiga shirin fim ba, da za ka same su a gidan karuwai. Gidan karuwan ma ba wai karuwanci irin karuwar gida ko kuma wani karuwanci mai lasisi ba. A'a, irin gidan karuwan nan wanda ake yin karuwanci marasa lasisi, marasa 'yanci, karuwanci marasa daraja, mafi ƙasƙanci a cikin karuwancin ma. Kamar yadda ya buga misali da cewa mafi yawancin 'yan matan da ke masana'antar Kannywood matsaloli ne suka fito da su daga gidan iyayensu, kuma a zuwansu masana'antar Kannywood sun samar wa kansu da kuma danginsu rufin asiri. Kamar yadda ya bayyana cewa idan da za a bayyana maka tarihin rayuwar wasu 'yan matan da suka samu ɗaukaka a masana'antar Kannywood ɗin, in ka ga irin abubuwan da suka baro kafin su zo masana'antar Kannywood, idan ka kalli cikin yanayin da suka zo masana'antar Kannywood kuma ka kalli matsayin da suke da shi a yanzu, haƙiƙanin gaskiya za ka iya bayyana cewa masana'antar Kannywood wato wuri ne wanda yake samar da sana'a da kuma rufin asiri ga maza da mata gabaki ɗaya, inda ya bayyana cewa wata ta samu rufin asirin da tana wato iya riƙe kanta, tana cin gashin kanta ba tare da ta roƙi kowa, babu wani saurayi ko wani namiji da zai zo ya kwaɗaitar da ita da kuɗi har ya yi nasarar samun kanta, saboda tana samun abubuwan da take biya wa kanta buƙatunta a cikin shirin da take yi a masana'antar Kannywood. Saboda haka wata har ta da iyayenta ma tana ɗaukar nauyinsu, kai wata ma gidansu, katangar gidansu ma an yi amfani da zana da tamfal da kuma hakukuwa wajen rufe gidan saboda tsabar talauci. Amma daga zuwanta masana'antar Kannywood sai kaga ta samu rufin asiri sakamakon sana'ar shirin fim, ya zamanto tana ɗaukar nauyin gidansu da iyayenta, kuma ita ma ta samu rufin asirin da ba za ta roƙi kowa wani abu ba. Saboda haka shirin fim ya kasance wani rufin asiri ga masana'antar Kannywood. Duk da cewa dai Ilyasu Abdulmumini Tantiri ya bayyana cewa ita rayuwa ba za ka haɗa dukkanin al'umma ka ce tsarkakakku ne ba, don haka ba za ka iya cewa babu matan da suke yin iskanci a masana'antar Kannywood ɗin ba. Saboda haka dole za a iya samun wanda suka yi, wannan kuma su suka ga dama suka yi, ba wai don ba sa samun kuɗaɗen da za su rufa wa kansu asiri ba. Haka kuma Ilyasu Abdulmumini Tantiri ya bayyana cewa masana'antar Kannywood ana alaƙanta ta da abubuwa na kafirci da sakin layi, sai dai kuma da yawa daga cikin malaman addini ba su taɓa kiran kowa a masana'antar Kannywood ɗin ba, suka nuna musu cewa wannan ga abin da ya kamata su yi, ga kuma abin da bai kamata su yi ba, ga kuma abin da ya kamata su gyara, ba tare da ya ga sun gyara ba. Sai dai a koma gefe a riƙa hantarar wato jaruman masana'antar Kannywood da shirin fim tare da nuna cewa abubuwan da suke yi sun saɓa wa Allah da manzonsa, ana kafirta su, ana kuma cewa mafi yawancinsu suna lalata da junansu, suna neman junansu. Ba komai ake yi ba a masana'antar Kannywood face lalata da kuma lalata mata, inda har ake iƙirarin cewa mafi yawanci daga cikin matan da suke a cikin masana'antar Kannywood ɗin sai da aka yi lalata da su kafin a ba su dama su fara yin fina-finai. To sai dai kuma a cewar Ilyasu Abdulmumin Tantiri, wannan kira da ake yi wa wato mutanen da suke shirya fina-finai a masana'antar Kannywood sam-sam ba a yi musu adalci ba, domin kuwa idan da adalci za a yi musu, da ba a yi musu wannan ƙage da kuma wato kallon lalatattu da kuma tantirai ba, da sai an fara ba su dama, an kira su, an nuna musu gaskiya, an ga ba su bi ba, daga bisani sai a zo a hantare su a bainar jama'a. A nan kuma ita ma Maryam wato a nan ɓangaren ita ma Zainab Sambisa ta bayyana cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya burge ta har ta shigo masana'antar Kannywood irin kyakkyawar tarbiyya da 'yan matan da ke masana'antar Kannywood suke da akwai. Saboda haka ta bayyana cewa kyawawan ɗabi'u da halaye na matan Kannywood ne ya janyo ta har ta fara shirin fim a masana'antar. Saboda haka tana ganin cewa masana'antar Kannywood tsarkakakken wuri ne wanda yake ɗauke da mutane kala daban-daban wanda suke da kyakkyawar tarbiyya.
Saboda haka masana'antar Kannywood ba ta cancanci a kalle ta a matsayin lalataccen wuri da ke lalata tarbiyya ba. Wuri ne wanda yake ɗauke da tsarkakakkun mutane masu tarbiyya, musamman ma matan masana'antar Kannywood ɗin, domin ita kanta kyakkyawar tarbiyyar matan masana'antar ne suka jawo ta zuwa masana'antar har ta fara shirya fina-finai kamar yadda ake ganin ta a cikin fina-finan. Menene ra'ayinku dangane da abin da wannan jaruman suka faɗa a harkar fim da kuma tarbiyya a arewacin Najeriya? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section na wannan bidiyo. Mun gode da kasancewarku a tare da mu.